Jihar Sokoto ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba arewa maso yammacin Najeriya 'yan shekarun baya-bayan nan. Lamarin da ya haifar da kwararar dubban 'yan gudun hijira da ke neman mafaka a sansanoni daban-daban a jihar, waɗanda akasarinsu ba a gidajensu na asali zaɓen da ke tafe zai riske su ba. Sai dai yayin da wasu ke cewa sun samu katin zaɓen su, a gefe guda wasu cewa suka yi ba su samu nasu katin ba. Malama Rabi Isa 'yar hijira ce da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira na Ramin Kura a Sokoto.
To ƙuri'a ba mu samu ba, ga mu da ainihin mu 'yan hijira ne, an zo an ce za a yi mana ƙuri'a. Saboda mu baƙi ne, don wallahi rabe na da ƙuri'a tun Shagari. Wallahi amma bana na yi niyya na ce in sha Allahu rabbi duk inda ta kama zan yi ƙuri'a in jefa.
Sai dai a cewar Malama Binta Abubakar.
Kati lalle shugabanmu akwai wanda haka jami'inmu na gudun hijira haka maza. Ya ɗan Yobe ɗaya sama mana 31. Su ne dai saura duk ba a kawo mana su ba. Sai dai kuma akwai wanda ya kawo mana 18 ko ya ƙara ya kawo 5.
Ita kuwa wannan malamar da ta bayyana sunanta a matsayin Liba, wacce makonta guda a wannan sansanin 'yan gudun hijira na Ramin Kura yayin ziyararmu, ta ce har yanzu ba ta da katin zaɓe, amma waɗanda suka samu tuni sun riga sun san rumfunan zaɓen da za su kaɗa ƙuri'a.
To wurare an raba wuri kashi-kashi, saura an kai su nan Magajin Garbi, sai saura gidan Sarkin Musulmi, saura ma gidan 'yan gwamma.
Bashiru Altine Guyawa ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne da tsarin mulkin demokaradiyya, ya kuma ce akwai buƙatar hukumar ta INEC ta saurari koken 'yan gudun hijirar.
To, in dai har ai musu rijista ɗaya, ina kira ga hukumar zaɓe. Don ba mai iko ya zo ya ma wani rijista in ba hukumar zaɓe ba. Hukumar zaɓe ta isko waɗannan mutane ta ba su ainihin rijistocinsu, sannan ta faɗa musu ruhunansu domin su je su sauke nauyi.
To sai dai hukumar ta INEC ta ce ta riga ta gudanar da ayyukan rajista a sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar ta Sokoto tare da samun musu rumfunan da za su kada ƙuri'unsu. Muhammad Abbani ta kai jami'i ne a hukumar ta INEC reshen jihar Sokoto da ke wayar da kan jama'a kan al'amuran da suka shafi zaɓe.
Hukumar zaɓe ba ta so ta bar kowa a baya. Su 'yan gudun hijira an shiga da ma'aikatan mu an tambaye su duk wanda yake da gyaran rijista ko zai yi sabuwa to ya faɗi akwati mafi kusa da sansaninsa. In kuma an samu zaman lafiya a yankinsu, yankinsu yake so ya koma ya faɗa.
To abin da suke cewa shine kun zo kun musu rajista a nan sansanonin 'yan gudun hijira, amma kuma da yawansu ba su samu katinsu na zaɓe ba.
Duniya ta sani kuma mun sanar masu ruwa da tsaki an sanar masu cewa rabon katin nan a matakin ƙananan hukumomi muka yi su. Kuma mu a nan jihar Sokoto bayan ƙananan hukumomin kamar yadda hukumar zaɓe ta umarce mu, a mun je ƙananan hukumomi 244 an yi kwanaki ana rabon katuttukan nan. Ai kowa ya san mazaɓar da suka yi rijistar sa, ya san akwatin shi. Ya kamata duk wanda zai wa hukumar zaɓe adalci ya ga cewar an matsa kusa da yadda zai samu katin shi. In dai ba a aljihu za ka ɗauka ka sa wa mutum ba.
A dai ranar 25 ga watan nan na Fabrairu za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. Sai kuma a ranar 11 ga watan Maris a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi. Mahmud Lalo, sashen Hausa na Muryar Amurka a Sokoto, Najeriya.